Abban Sojoji, littafi na 108. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahalicin kowa da komai. Allah ka yi daɗin tsira a bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sabansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kiyama. Littafin Abban Sojoji, littafi na 108. A littafin da gabata mun dakata ne daidai inda idan har da gaske ne abin da nake hasashe, insha Allah zan tattara na bar musu gidan saboda bana son ɓacin ran shi. Zan iya yin komai don farin cikin shi. A littafin da ya gabata a wuraren ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Littafin ya samu rubutu daga Hafsat Bature wanda ni Sadiq Namiji wanda nake karanto muku shi. Ta ƙarasa zancen zucin nata tare da sake ɗagowa a hankali tana son ta saci kallon shi. A daidai lokacin shi ma ya ƙara ɗagowa da kyawawan idanuwan shi kai tsaye suka shiga cikin nata. Nan take ta ji gabanta ya kuma faɗuwa ras. Kasa janye idanuwan shi yayi daga kallon da yake yi mata. A yayin da yake jujjuya cokalin da ke a hannunsa cikin plate ɗin abinci, gabansa har yanzu bai daina mamakin kasantuwarta ‘yar uwar shi ba. Ta jininsa, tamkar a mafarki haka yake ganin abun. Ganin ta zuba mishi idanuwa ba tare da ta janye su ba ya sa shi ɗaure fuskar shi ya sha mur saboda kada ma yarinyar ta ga fuska har ma ta yi tunanin raina shi don ta samu matsayi. You will still remain who you are. Wadda take aiki a ƙarƙashina, matsayin da na baki kenan, ya faɗa a ransa. Murmushi Abu Sufyan yayi tare da cewa ba za su ƙara wahala ba, ba zan taɓa bari hakan ya faru ba. Tun da dai har yaran nan suka bayyana a matsayin ‘'ya'yana, insha Allah ba zan ƙara bari su yi aikin wahala ba, ko cokali ba zan ƙara bari ɗaya daga cikin su ɗaga ba a cikin gidan nan. Rayuwar hutu kawai nake so su yi, rayuwar ‘'yanci. Ya ƙarasa zancen zucin nashi a yayin da yake bin kowaccensu da kallo cike da so da ƙaunar ‘'ya'yan shi. Janye idanuwan shi daga kan nata kafin nan ya mika hannuwa tare da ɗauko glass cup mai ɗauke da abun sha mai sanyi ya kai shi saitin bakin shi yana sipping ɗin shi a natse. Yayin da lemun ke ratsa maƙogoron shi, a hankali ya lumshe idanuwansa tare da ɗan ware su kaɗan. Again suka ƙara sauka akan Nasir a karo na uku kenan. A gaggauce ta yi hanzarin janye idanuwanta daga kan fuskar shi ta mayar da su akan plate ɗin abinci da ke a gabanta. Hannu SGR ɗin ya sanya tare da yago tissue ya goge bakinsa kafin nan ya miƙe tare da juyawa ya nufi upstairs. Miƙewa Marshal ya yi da alama shi ma ya kammala nashi breakfast ɗin, shi ma upstairs ɗin ya nufa. Fitowa Hajiya Azima ke da wuya daga cikin bedroom ɗinta ta jiyo muryar Guggun Katsina tana ta faman sambatu tana cewa tsiyarta kenan mutum ya zo gidan 'yan gayu, ni ba zan iya rayuwar turawan nan ba, ta ya ma za a kai ma mutum salalar biredi ba tare da ti rabin kofi kamar ma wata 'yar zallan biredi da ti rabin kofi kamar ma wata 'yar iska 'yar tasha. Tafiya take tana sambatu zaninta a hannu sai ɗan skenta. Kanta kuwa ta kifa wannan ɗaurin ɗan kwalin nan nata mai kamar helmet. Irin da ɗaurin ɗan kwali na tsofi haka ta yi. Har za ta gifta Hajiya Azima ta yi gyaran murya tare da ambaton sunanta Goggo. Fuska a yamutse ta juya tana kallonta. Dawowa ta yi ta gefenta suna fuskantar juna ta ce yauwa Azima, wai ni kam ina son tambaye ke. Natsuwa Hajiya Azima ta yi tare da cewa ina sauraron ki Goggo. Jiya na yi wani mafarki, ‘'ya'yan Abu Sufyan sun bayyana, wasu ‘'yan uku kyawawan gaske. Da na yi tunanin ko da gaske ne abun ya faru, amma daga baya ba sai na gane ma ba gaskiya ba ne, mafarki ne. In ba haka ba yaushe ma Abu Sufyan ya taɓa yin aure? Ta yi tambaya tana kallon Hajiya Azima, wadda ta saki baki tana kallon Goggon Katsina. Ganin Azima ta yi sototo tana kallon ta yasa ta yi saurin cewa ta yi tunanin cewa ko abun da ta faɗa ɗin ma ya ɓata mata rai ne. Na san dole ma ki mamaki ke ma. Mafarki fa kamar fa da gaske fa. Ɗaya daga cikin su tana sharara mana labarin ƙarya wai su ‘'ya'yan wata Zainabu ne, kuma ma a cikin labarin har da ma wata Hajiya Amina. In ma banda shaiɗan ina Abu Sufyan ina ‘'ya'ya. Iris ya rage Azima ta fashe da dariya a gaban Guggun Katsina, ganin yadda ta hakikance tana kora mata bayani kuma ma babu alaman wasa fuskarta. Kumshe dariyan bakinta ta yi tare da basar da Guggun ta ce, Guggo, anya kina shan maganin ki kuwa? Ina Dr. Haris yake? Gaskiya ina son ganin shi. Tsaki Guggun Katsina ta ja tare da cewa Harrison da ya zama ɗan iska? Waro ido waje Azima ta ce Guggo, Haris ne ɗan iska? Taɓe baki ta yi tare da cewa zan masa ƙarya ne? Ba ɗan ciki na ba ne? Na sha wahalan yi ma yaran nan tarbiyya amma waccan Sauden. Kasa ƙarasa magana ta yi saboda kukan da ya ciyo ta zanin hannunta ta kai saitin goshinta tana ƙoƙarin goge hawayenta. Tsuru Haris in yayi wanda fitowar shi kenan kuma tare da Saude suka fito. Jin maganar goggon ma ya sa yayi hanzarin cire hannun shi daga na cikin Sauden.
Hajiya Azima ta ce, "Goggo, faɗa mun ma me Haris ɗin ya aikata." Hankali tashe Saude ta ce, "Haris, please kada ka bari Goggo ta faɗa mata abin da muka aikata." Ta buɗe baki ita kuma ta faɗa Saudan. Ka san Goggo fa yadda take ɗaukaka abu, in ta tashi faɗi sai ta ƙara ma abu gishiri. Haris ya ce, "Just down worry yourself, don't worry yourself." Yi shiru. Insha Allah ba za ta faɗa ba. Faɗin hakan ke da wuya Goggon Katsinan ta ce, "Azima, abin da ciwo, yanzu yunwa nake ji, shi yasa ma kika ga ma na fito ina sambato wurin wancan matar zani. Wallahi ba azumi ba, Allah ya sa ma Ramadan ce ita, yau sai na zazzaga mata rashin mutunci. Ni za ta raina ma hankali tun da safe ta kawo mun ti rabin kofi da sulalen biredi, wai in fara da wannan dan ta raina min hankali, na yi mata kama da kusu ne." Rai a ɓace ta yi maganar. Ai kuwa a tare Haris da Saude suka fashe da dariya. A hanzarce ta juya sakamakon jin sautin dariyar tasu, nan take ta tsoke fuska ganin shi tare da Saude. Murmushi Hajiya Azima ta yi tare da cewa, "A ba goggo, baki fahimce ta ba ne, cewa fa ta yi ki fara da wannan tana nufin kafin nan ki tashi fitowa zuwa yin breakfast din. Yanzu haka yana can ma an shirya mana mu kawai da ake jira mu je mu ci namu kalacin." Hajiya Azima ta karasa magana tare da riƙo hannun zanin goggon ta ce, "To bari na taimaka miki ki ɗaura zani." Girgiza kai ta yi tare da cewa, "Bar min shi, bar min abuna a hannuna, na fi son in ji iska na shiga ta ta ko'ina." Murmushi Hajiya Azima ta yi kafin ta ce, "Hakan ma ya yi kyau goggo. Ai under skirt ɗin ma ba mai sharara sharara ba ne, yana da kauri, amma duk da haka dai kan ki ɗan daura zanin akan zai fi yi miki kyau. Ga rigar shi nan kin sanya a jikinki, zani kuma a hannu goggo. Kuma fa kin ga Abu Sufyan na nan, ga kuma 'ya'yansa, ba za su so su ga goggonsu a haka ba." Wani irin ƙayataccen murmushi goggon Katsina ta saki tare da cewa, "Kenan da gaske ne ma mafarkin da na yi jiya ba wai ƙarya ba?" Jinjina kai Azima ta yi ta ce, "Eh, ai suna nan, duk abin da ya faru jiya da gaske ne, ba mafarki ba ne kika yi. A gabanki aka yi komai, kin sha'afa ne kawai." Jin hakan ya sa ta yi saurin mayar da zanin jikinta tana ɗaure shi tana cewa, "Allah sarki, 'ya'yan Abu Sufyan ɗina, bayin Allah sun sha wahala a hannun wannan fasikin mutumin baƙin shaiɗani. Allah, mutumin nan ƙaho ne kawai dai bai fito masa a kansa ba, amma ina tantama anya ma ba irin shaiɗan nan ba ne." Gogo, ki daina maganar sama, ni wallahi ko zancen shi ma bana so ana yi. Na tsani mutumin nan kamar yadda na tsani mutuwa ta haka na tsani na ji an ambaci sunan wannan mutumin tsinanne, a cewar Hajiya Azima. Ta yi maganan ne a yayin da take kama hanyar zuwa dining area din nasu. Bin bayan ta gogon ta yi tana cewa, "Aiko sai dai ma ki toshe kunnenki, dan zancen Sayyadi ya zama dole, in har ba a kawo min kansa nan ba, ba zan daina faɗan sunan shi ba." Murmushi kawai Hajiya Azima ta yi tare da suka sa ta kama ta suka tafi dining. Gaggaisawa suka fara yi da junansu, su Jihad na ganin Saude suka tashi a tare suka nufe ta. Dama jiya ba su samu damar gaisawa da ita ba saboda yanayin da suka shiga gaba ɗayansu. Haɗa su ta yi ta rungumo su a jikinta cike da farin ciki ta ce, "Ina taya ku murna sosai. Na yi farin ciki sosai. Ya Haris ya sanar da ni komai a game da ku. Ashe ku jininsu ne." Ta ƙarasa maganar a yayin da take raba jikinta daga nasu. Kowannensu fuskar shi ɗauke da murmushi. Jihad ta ce, "Anti Saude, kin ga ikon Allah ko? Mun sha wahala sosai. Mu kanmu ba mu taɓa tunanin cewa muna da dangi ba, amma sai gashi kaddara ta haɗa mu da ya Umar. Ita kuma ‘yar uwarmu Serish kaddarar aiki ne ya kawo ta gidan nan. Muna tare da ‘yan uwanmu ba tare da mun sani ba, sai gashi rana ɗaya Allah ya bayyana mana komai." Saude ta ce, "Congratulations once again. Ina ƙara taya ku murna sosai da kuka fito daga tsatson wannan family ɗin. Abun alfahari ne wannan." Kafin ta mayar da idanuwanta kan Husana cike da zolaya ta ja kumatunta tare da cewa, "Husana, kin ga yadda kika canza kamar ba wanda ta sha, kamar ba 'yar shekara 18 ba, mai ɗan abun nan. Kin yi wani kumatu kamar ma balan-balan, ga haske, gaskiya ya Umar ya iya raino." Fashewa da dariya Husana ta yi tana faman sunar da kai. "Ki ma sister ɗinki mana, ita ba za ta so mu gaisa ba." Ta yi magana tana ita ba za ta zo mu gaisa ba. Ta yi magana tana kallon Sirri da ke zaune tana faman kallon su ɗaya bayan ɗaya. Murmushi ɗin ta yi tare da juyawa ta yi mata alamar da ta taso da hannunta. Miƙewa Sirish ta yi tare da nufar inda suke, ko da ta ƙaraso Saude ta sanya hannuwa tare da janyo ta ta rungume ta. Kafin nan ta raba jikinta da na Sirish ɗin ta ce, "Masha Allah, gaskiya ban taɓa ganin triple masu kama iri ɗaya sak kamar taku ba. Ina taya ku murna sosai da Allah ya haɗa ki da ƴan uwanki da kuma mahaifinku da kuma danginku." Fuskar Sirish ɗauke da murmushi ta ce, "Na gode sosai."
Allah ya tsare mana ku, ya albarkaci rayuwarku, ya kuma kare ku daga sharrin maƙiya. A tare suka amsa mata da amin, ba ma su kaɗai ba, har da su Abba da ke sauraron maganganun nasu. Kamar yadda Abba ya alkawarin shirya gagarumin walima na bayyanar 'ya'yan ƙaninsa Abu Sufyan, da kanshi ya fidda date ɗin da za a gabatar da ita. Kuma tun ranar da ya fara kiran 'yan uwa da abokan arziki yana sanar da su game da 'ya'yan Abu Sufyan da suka bayyana, babu wanda bai bari ba. Kowa kira yake, tun daga kan danginsa na Zaria, na Damaturu da na sauran state ɗin, da kuma ma waɗanda ke zaune ƙasashen waje, kowa sai da ya sanar mawa. Bayan Abbas ya koma gida ne da safe, Amani ke tambayar shi me ya faru ne jiya ya hana su zuwa gidansu. A nan ne ya kwashe duka abin da ya faru game da su sai shi sanar mata. Wani irin farin ciki ne ya cika ta, ba don komai ba sai don ma sanin cewa plan ɗin Anti Babba ya gama tarwatsewa. Ai tun da ta ji cewa 'yan mata ne kuma ma sun kai shekara 17 zuwa 18, kyawawan gaske ne. Nan fa ta kwashe da dariya na mugunta a ranta tana cewa na ga yadda ma za a yi Anti Laila ma ta ma cimma burinta. Gida dai bai koshi kan ba za a kai ma na waje ba. Ai tuwo na, miya na, mai na, haka za a yi. Haba, ai zance ya riga da ya ƙare. Ita kanta Amani ta ƙosa ranar walima ta zo saboda su je gidan, saboda ta ji cewar a ranar Anti Babba da Hafsat za su zo Abuja. Babban burinta ta ga tashin hankalin da Anti Babban za ta fuskanta in ta gansu a wannan gida na ranar walima. Ranar walima kuma ya yi daidai ne da ranar da Amin za ta zo tare da wasu daga cikin danginsu. Haka zalika Kaftin Najib da kuma Talal su ma duk a ranar za su dawo gida. Ba don komai ba sai don su sanya ‘ya'yan unkul ɗinsu Abu Sufyan a cikin idanuwansu, kowa ɗaukin ganinsu yake kamar mame. Musamman ma da suka ji irin rayuwar da su yaran suka yi a wulaƙance, sai su ji wani irin tausayinsu da kuma ma ƙaunarsu ya shiga cikin ransu. Kuma duk ranar da MG Usman da kuma Kaftin Adam su ma za su dawo gida, wanda tun dawowarsu daga US suka tafi sada zumuncin gaskiya. Wannan babbar rana ce a wurinsu gaskiya. Hakan ya sa ma za mu yi shiri na musamman ni da masu wannan labarin, wato masu bibiyan wannan labarin, domin mu ji menene zai faru. Har da gayyan soɗi ma. To su gayyan soɗi, mun gode. Cikin 'yan kwanakin nan wata iriyar rayuwar farin ciki suke gudanarwa tare da dadinsu. Kullum yana manne da su, mai daɗi suke ci, mai daɗi suke sha, mai daɗi suke magana a kansa. Da kanshi ya zauna ya yi musu kitson kalaba guda biyu a kansu kamar yadda ya taɓa yi musu suna yara a baya. Ko da ya zo kan Sirri cike da mamaki ya ce, "Ya aka yi na ga gashin kanki guntu? Ko kin yi wani ciwo ne da ya sa ma aka datse miki gashin kanki?" Girgiza kai ta yi tare da cewa, "A'a, laifi na yi ma babban yaya shine yanke mun gashin da almakashi." Da buɗar bakin Abu Sufyan sai cewa ya yi wa kanshi ai. Murmushi Sirri ta yi duk da bata san ma mai daɗin nashi yake nufi da hakan ba. Duk a wannan kwanakin ba su je makaranta ba. Abu Sufyan da kanshi ya ce kada su damu, shi da kanshi zai kai su makarantar don ma kar a tuhume su. A ɓangaren sa Komanda Harun kuwa tun tamkar munafuki haka ya koma a cikin gida, ba kowa ma ke sanin lokacin da yake shigowa gidan ba da kuma ma lokacin da yake fita. Da alama dai akwai wani abu da yake shiryawa a ɓoye wanda ban sani ba. Zaliha, kin dai ji kin dame ni akan Harun. To ga dalilin da yasa Harun baya cikin labarin, yana zuwa ne a ɓoye ba mu sani ba. Ɓangaren Amrish, zaune take a cikin class ɗin, gaba ɗaya ta shiga damuwar rashin ganin Serish. Kwanaki 2 ko layinta ta kira ba ta samu, hatta wayar Junaid ta jaraba kira shi ma ba a ɗagawa. Hakan ba ƙaramin tayar mata da hankali yayi ba. Tagumi ta yi, idanuwanta cike tab da hawaye saboda damuwar da take ciki. Ta so a ce Serish na nan, at least dai za ta ɗebe mata kewa. Tana cikin wannan tunanin har malam ya shigo cikin aji ɗin nasu bata sani ba. Bayan ya kammala amsa gaisuwa daga wuraren student ɗin, kai tsaye ya karasa seat ɗin da Amrish take. Hannun shi ya kai wanda ke riƙe da maka ya ɗan bugi desk ɗin. A firgice ta kai idanuwanta kan shi, yunkurawa ta yi tare da miƙewa ganin ya mu'allim, wanda tun ranar da ya ba sayar shi ruwan addu'ar nan bai ƙara zuwa makarantar ba, duk da sun samu labarin cewa ya tafi umra. Shi ya sa ma aka musanya musu wani. Murmushi ya ɗan saki a fuskar shi yana kallon ta ya ce, "Tunanin me kike yi ne? Har ma na shigo cikin class ɗin nan baki sani ba." Muryar ta na rawa ta ce, "A yi mun afuwa ya mu'allim, ba na jin daɗi ne, ban san ma ka shigo ba." Jinjina kan shi ya tare da ɗan kai idanuwan shi kan seat ɗin sai ya ce, "Ina yarinyar nan take? Yar family ɗin Salahuddin Hussein, na kamar ma bata class."
Fuskar ta ɗauke da damuwa ta ce, "Bata zo ba, yau kusan kwana 4 kenan bata zo makaranta ba, kuma na yi trying kiran layinta amma ba na samu, har brother ɗinta na kira, shi ma layinsa ba a samu." Jin wannan magana ya sa shi fargabar ko dai wani abun ya faru da yarinyar. Ya so ya ji ya ta yi da ruwan addu'a da ya bata, shin ta sha koko bata sha ba. Jinjina kan shi ya yi tare da juyawa ya ce, "To Allah ya sa dai lafiya. In har ma bata zo ba, zuwa sati mai zuwa zan je gidansu don na binciki dalilin rashin zuwanta makaranta." Jiki a sanye Amrish ta koma ta zauna saman seat ɗin nata, jikinta har ya fara rawa saboda tsoron kar a ce wani abun ne ya faru da Serish. A ƙarshe dai ta yanke shawarar neman gidansu don ta je ta ganta da kanta ita ma. A hankali ya tura ƙofar bedroom ɗinsa tare da shigewa ciki. Turusiyai ya tsaya yana kallon Junaid da ke manne da mominsu suna bacci, yadda ka san wani jinjiri ya kankame ta, sai faman sharan bacci suke a tare. Murmushi ya ɗan saki tare da wucewa cikin bedroom ɗin. Rage kayan jikinsa yi, bayan ya kammala ya shiga cikin toilet. Tsakanin mintuna 15 ya yi wanka, sai gashi nan ya fito ɗaure da tawul tsaf, ya kammala gyaran jikin shi a gaban dressing mirror. Kafin nan ya koma wurin closet ɗin shi. Ya ɗauko wasu lallausan kayan bacci, riga da wando farare, ya zura a jikin shi. Bayan ya kammala shirin kwanciya, ya zagaya ta baya daidai saitin da Junaid ɗin yake manne da momin tasu, ya lallaɓa tare da hayewa saman gado, ya zuba mata idanuwa yana kallonta. Kullum koma mishi take tamkar ma sabuwar amarya, ji yake kamar ma ba a jima da yin auren su ba saboda tsabar son da yake mata. Ba ƙaramin kewar matar tashi yayi ba, har yanzu bai kammala hucewa ba tunda ta dawo, kullum da daddare suna manne da juna. A kwanakin nan ba ƙaramin kwanciyar hankali ya samu ba, ya zama cikakken mutum don rashin Alexandra ba ƙaramin gibi ya masa a rayuwarsa ba. Kasa janye idanuwansa ya daga kallon da yake yi. Ta yi wani irin haske mai kyan gaske, fatar ta kamar ta jinjirai saboda tsabar sheƙi da take yi da ɗaukar ido. Bin dogon gashin kanta ya da kallo wanda ya baje a gaban gado. A hankali ya mayar da idanuwan shi akan farar half vest ɗin da ke jikinta. Nan take fara shiga yanayi na buƙatar ta, ga kuma Junaid ya riga shi, to ya kenan? Ƙasa ƙasa yayi da muryar shi daidai saitin kunnen Junaid ya ambaci sunan shi a hankali. "Junaid, Junaid, tashi ka koma bedroom ɗinka." Ya yi hakan ne saboda baya son ya tashe ta. Ya san in ta farka ba lallai ta bari ya raba ta da Junaid ba. Jin shiru Junaid ɗin bai motsa ba ya sa shi kasa ɗan ƙara ɗan ɗaga muryar shi ya ce, "Junaid, Junaid, please get up and go back to your bedroom. Ina so in kwanta ne." Shiru Junaid ɗin, babu alaman ma zai farka. Hannu ya saka tare da ɗan bubbuga kafaɗar shi ya ce, "Junaid, Junaid, ka tashi mana." Duk wannan surutun da abban nasu ke kaf a kunnen Junaid, sarai yana jin shi, yayi banza da shi. Tun kiran farko da ya mishi ya farka. Ko da ya ji abban su na cewa ya tashi ya koma bedroom ɗin shi zai kwanta, sai ya ƙara ƙanƙame momin tasu, don ma ya ci alwashin cewa yau fa abban su ba zai kwana tare da momin su ba. Ba don komai ba sai dan ma shi a ganin shi abban su bai yi mishi adalci ba. Dan ma me zai dinga kwana tare da momin su bayan shi ne ma ya dace su dinga kwana tare da shi ta? Saboda tafiyar da ta yi ta bar shi tun yana jinjiri, yanzu lokacin shi ne ba na abbansu ba, dole ya haƙura ya bar mishi. Tashin hankali da ba a sa mishi lokaci kenan. Junaid, na fa san cewa fa kana jina, ka yi banza ka ƙyale ni, ni za ka tashi ne koko sai na wurgi da kai? A faɗaci abban nasu ya yi maganar yana kallon shi. Turo baki Junaid ɗin ya cikin ƙunƙune ya ce, "Abba, wallahi ba inda zani yau, kwana zan yi anan." Har sai da ma gaban abban nasu ya faɗi ras saboda yadda maganar ta Junaid ɗin ta darar mishi a kunnen shi. Cike da mamaki ya maimaita maganar, "Yau kwana na ne. Yau kwana za ka yi anan?" Junaid da ke makale da mominsu ya ce, "Eh Abba, ka daina ma wahalar da kanka, Allah yau ba inda zani, kullum sai ka yi min wayo kana kwana tare da momi. Fi sabilillahi, ni da kai waye ma ya dace a ce yana kwana tare da momi?" Saboda tsabar takaici sam abban su ya rasa ma me zai ma Junaid. Gashi babu mabugi a kusa balle ya kwaɗe shi, ko ya samu ma ya samu sanyi a ran shi ma. Fi sabilillahi, yaran nan in ba tsabagen iskanci ba, wai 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 ba inda zai je kwana zai a nan gurin. Eh, ganin Junaid ya turnuƙe bil haƙƙi da gaske yake ba zai tashi ba, gashi kuma Alexandra ta fara motsi, alaman ma suna takura mata, kuma bai so ta farka daga bacci saboda gudun kar ta hana shi kora Junaid din zuwa bedroom ɗin shi. Hakan yasa ya yanke shawarar bin shi da lallama. Sassauta muryar shi ya tare da cewa, "Please, babyn abbansa, Abeg, dan Allah ka tashi ka koma bedroom ɗinka, help your dad please. Baka san halin da nake ciki ba, please. Junaid ɗin abbansa, ka tashi kaji, ba na son ka takura min ne, ina son na yi bacci a nan gurin kaji. Ƙara ƙanƙame momin su yayi tare da cewa, wallahi Abba, da ma ka daina yi min wannan magiyar, ni yau tare da momi na zan kwana. Muryar shi tamkar zai kuka ya ce, to ni a ina kake so na kwana? Junaid, baka tausayin abbanka ko? Me yasa ma za ka yi mun haka? Yau kuma rigimar a kaina za ta ƙare? A shagwabe Junaid ɗin ya ce, Abba, gaskiya ka yi haƙuri, ni dai babu inda zani, ka je bedroom ɗina ka kwana mana. Ya yi magana tare da ƙara shigewa jikin momin tasu. Rai a ɓaci abban ya ce, don ubanka za ka tashi koko ba za ka tashi ba? Shiru yayi bai tanka mishi ba. Sai ma min sharin ƙarya da ya bara yi. Haka yake yana ta bacci. Dan abban nasu ma ya san cewa baccin akan ma irin ma ya nuna cewa rafa ba zai tashi nan ba. A daddafi abban su ya miƙe daga zaunen da yake gefe. Ran shi duk a jagule, kamar ma ya aza hannuwa a kai ya fasa ihu haka yake ji. Shi kaɗai ya san halin da yake ciki. Bai taɓa sanin cewa Junaid bai da wayo ba sai yau. Duk yanda ya so ya zama abun ban tausayi, ya nuna ma yaron nan, ya zama yana roƙon shi, ya zama yana masa me, in banda sakaran yaro wai har a girman shi nan wai sai ya roƙe shi bar masa ɗaki. Hawaye ne kawai bai zubar masa ba, amma ba ƙaramin ɓata mishi rai yaron nan yayi ba. Ya jima yana zagaye a cikin bedroom ɗin yana kallon shi. A ƙarshe ne nufi ƙofar bedroom ɗin tare da buɗewa ya fice waje. Gobe ma a nan za ka kwana, Junaid ne ya maganar bayan fitar abban nasu daga ɗakin. Dota? Iris ya rage ta saki dariya da ke ai. Dota Kiris ya rage ta saki tire ɗin da ke hannunta don bata tsammaci jin muryar mutum a bayanta ba. Ba kowa ba ne wannan face Sirish, wadda ke tsaye a cikin kicin tana shirya ma SGR fresh fruit tare da kofi. Jikinta na sanye da doguwar riga ta bacci mara nauyi milk color, ta yi rolling mayafi a kanta launin baki. Ganin daɗin su yasa ta saki murmushi tare da cewa, "Daddy, dama idan ka biyu baka yi bacci ba har wannan lokacin." Ƙarasa shiga kicin ɗin yayi yana cewa, taya ma zan iya bacci bayan ɗaya daga cikin ‘'ya'yana idon ta biyu bata runtsa ba? A raina ne ya bani cewa ma akwai wanda ma bata yi bacci ba a cikin mu. Shi yasa ma na fito dan ma in ga wace ce, ashe ma ke ce. Fashewa da dariya sai ta yi jin abin da ya ce, shi ma dariyar ce ta ɗauke shi. Tsayawa ya dab da ita yana kallon kayan marmari da ta kammala jera ma SGR, ta gyara tsaf, ta ayyana ta yayyanka mishi. Yanzu wannan kayan daɗin duk nawa ne ne? Ko ke za ki sha? Ya yi tambayar a yayin da ya kai hannuwan shi cikin ƙayataccen tire ɗin wanda ke ɗauke da plate na kayan marmari. Ya ɗauki yankakken abarba ɗaya tare da turawa a bakinsa yana sha. Ba ni zan sha ba, na babban yaya ne. Tun kan ta ƙarasa magana ta ga ya dakata da taunar abarba da yake yana kallon ta, fuskar shi ɗauke da mamaki. Ya ce, kina nufin Rafayat kika shirya ma wannan? Shi ya sanya ki ne? Jinjina kai ta yi tare da cewa, eh Daddy, shi ne ya buƙaci na dinga kai mishi fruit tare da kofi a daidai irin wannan lokacin ƙarfe 12 na dare in sun dawo daga aiki. Da ƙyar ta ƙarasa maganar ganin yadda fuskar shi ta canza alamar wani abu bai yi mishi daɗi ba. Daddy, wani abu ne? Ta furta hakan tana kallon shi. Shiru ya yi mata jim kamar ma mai nazarin wani abu kafin daga bisani ne ce, da sanin abban ku? Girgiza kai ta yi alamar a'a, sannan ta ƙara da cewa, ya san cewa ina yi mishi aiki Daddy, amma ban da tabbacin cewa ko yana da masaniya akan hakan. Ban sani ba ko babban yayan mun ya sanar da shi. Ta bi baki Uncle Abu Sufyan ya kafin ya ce, Abba ba zai taɓa bari ba, bana tunanin cewar ya sani. Ta ya ma mace kamar ki za ta dinga zuwa ɗakin namiji a irin wannan lokacin? Gabanta ne ta ji ya faɗi ras. Sunnar da kanta ta yi tana wasa da yatsun hannunta. That's impossible. Ba na so gaskiya. Hakan bai kwanta min a raina ba. Duk da ɗan uwanki ne shi a yanzu, amma hakan bai dace a ce kina zuwa ɗakin shi a irin wannan lokacin ba. In fact, ba a son mace da namiji suna keɓewa. Na san kin san da wannan. Ko ta sani ma ko bata sani ba ma, mu dai duka duka a nan wurin za mu dakata, sai mu haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance, wato littafi na biyar. Ai, littafi na gaba dai kawai dai littafi na 109, wanda ku yi haƙuri na so a ce mun samu guda 10 Ba wai domin babu labarin ba, sai dai ni mai karantawan ne na kasance ba na cikin yanayin da zan iya karanta muku, sai ku yi haƙuri. Na yi alƙawari, Allah bai ƙaddara na cika ba, amma na so fa na cika fa har ga Allah. Allah ne bai ƙaddara na cika ba. Fatan alkhairi, kuma ina godiya da irin uzuri da kuke kullum da koyaushe. Kamar yadda kuka sani, insha Allahu zuwa na gaba littafin da zai zo, mu da masoyanmu da ma duk waɗanda suke zuwa suke bin littafin nan a nan Official Sadiq Namiji wanda ke YouTube ne, ko kuma shagon Sadiq Namiji ko kuma shagunan tura littattafai da kuka saba kullum da koyaushe. Littafin Farra a zuwa na gaba, mu da masoyanmu, ranar Talata. Ranar Talata jibi kenan, littafin Farra da ci gaban Abban Sojoji zai zo muku insha Allahu. Farra, labarin baiwar Allah da take fama da takuran ahali wanda 'yan uwanta ne kuma ba 'yan uwanta ba ne. Wato tunda dai babu mahaifiyarta a cikinsu, ya zamto da iyayen yaran da su yaran ta zama baiwarsu. A ƙarshe za ta yi nasara, amma ba mu sani ba irin wahalhalun da ta sha, ko za ki iya ke ma ki gwada daurewa ki gani. Kuma kun sani fa an ce mai haƙuri shi zai dafa dutse ba har ya sha miyan dutsen nan, wato romonta za ta yi romo ya ci. Wannan faɗi ne na Bahaushe. In kuma kai haƙuri ɗin, a duk inda mai haƙuri yake baya rashin nasara, sunan shi mai nasara. Fatan dai za mu jaraba sauraron wannan labarin dai, kada ku manta. A mu da masoyanmu TV da ke YouTube za a sa wannan littafin ranar Talata, za a fara sake shi.